Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sadiya! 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 Eh, na shigo. Ba gashi ba ma, kin gani? Yan tsakani da Allah Sadiya, sau nawa zan dinga miki magana dangane da magana gyaran gidan nan? A ce mutum ya dinga bacci, ba ki da tunanin yaushe zan dawo cikin gidana? Jifa falo na a wargaje, a hargitse, a cakuɗe, a yamutse, kin bar min shi burwatsai. Kana cin karo da abubuwa ga yajin daddawa, wannan yajin daddawa ne. Yanzu aka zo aka tankaɗe shi an bulo min a hanci, ni da hanci na nan da nan ya tsotse abu, in ya shige ciki ya kike tunanin al'amarin zai kasance? Fi sabilillahi. Wannan wani irin tsari ne, ke kanki yanzu gashi nan daga fito yake na jugum na tabbata ƙarshen ta ba mallakin wanka ba.
Allah ka yi haƙuri, bacci ne yanzu.
Gaskiya Sadiya lamarin ki akwai gyara a cikinsa. Shikenan a ce ke kina matar gida ba.
Wato wannan yana cikin abubuwa da dama da suke kawo matsaloli a gidan aure, musamman idan aka samu mace wacce ba ta da kula, ba ta da tsayawa ta jajirce akan abubuwan da suka shafi gidanta. Me hakan yake kawowa? Hakan yana kawo abubuwa da yawa, musamman ga namijin da yake da burin ganin kulawa daga ɓangaren matarsa. Zai iya sawa ta tsinci kanta a matsayin wacce za a iya ƙaro wata matar, ko kuma a samu gagarumin matsaloli. To, za ta gyara ko kuma ba za ta gyara ba? Zai samu natsuwa da ita duk da cewa baya gani ya yi shiru, baya kau da kai, saboda burinsa shine ya ga matarsa ta ba shi kulawa.
To gashi nan dai kamar gaske Za mu gani mai zai wajen cin wannan abinci duk da rawa kai da take ta yi ta yi sabin Anya kuwa wannan abinci Zai haifar da ɗa mai ido ko kuma jagwalgwalo aka yi aka zo aka kawo masa.
ta kula da kuma ta tsaftace shi. shine burin dukka wani namiji a rayuwa domin samun nutsuwa. Mu ci gaba da kallo don mu ga me zai faru.
Da yawa mata na sakaci wajen rashin koyar girkin da su iya kula da mijinsu. To fa an fa zo wajen.
Daɗi ko? Ni na san za ka ji daɗin abincin nan. Daɗi ko?
Haba Sadiya, kar ki sa nan kware mana. Ina ta ƙoƙari in samu abincin nan in samu in huce, kina min wani magana daɗi? Ina magana daɗi a nan? Ina cin abinci kamar ina cin tuwon goruba, miyar ɗorawa tsakani da Allah. Wannan wani irin tsari ne?
Yanzu ina laifin abincin nan? In ba ta lokaci na yi maka girki ka ci bai yi daɗi ba. Ina laifin abincin nan? Ni na ɗauka ma daɗin sa ka ji.
Gaskiya, gaskiya Sadiya lamarin ki ni dai gaskiya gaskiya na shiga uku. Ya mutum zai dinga ta karkarewa ina yau fa ne, in yau fa ne mai tsada, amma in bige a wannan abincin naki. Sadiya, yanzu da ina da niyyar cin abincin nan ma, yanda kika yi wannan atishawar kika yi min tumbudinta, kin ga shikenan ni na haƙura ba dama in iya cin sa. Yanzu a ce dan musulmi mutum ya atishawa bai iya cewa alhamdulillahi ba. In an yi atishawa cewa ake alhamdulillahi sai in ce yarhamukillah sai ki ce da ni gafarallahu lana walak, amma gaba ɗaya ke biki haddace wannan ba.
Kai haƙuri, ce ta dame ni. Na ce maka ina mura. Gare ni abinci ka ci bai daɗi. Ɓata lokaci na.
Da alamu fa Sadiya ta buɗe wagegiyar ƙofar matsala wacce za ta kai ga mijinta ya kasa samun natsuwa da ita a matsayinta na matar aure. Ka duba yanda ita kaɗai ta zauna kuma tana cinye abincin da ta dafa ba tare da samun damuwa ba na ganin rashin cewa mijinta bai tsaya ya ci ba, wanda kamata ya a ce ta yi ƙoƙari ta ga ta gamsar da mijinta ta hanyar samun nutsuwa ta cin girkinta mai daɗi. Yanzu ga shi bai ci ba, ya fita daga gida, alamu sun nuna zai je ya nemo wa kansa mafita ta hanyar zuwa gidan abinci domin ya samu ya ci. A yayin da aka ce miji ba shi da natsuwar cin abincin gidansa sai dai ya je restaurant ya siya, to lallai dole zuciyarsa ta fara saƙa masa wasu abubuwa. Dole ne zai ji cewar shi ya zama kamar wanda ba shi ma da mata. To in ba haka ba, ta yaya za a ce mutum da gidansa ya kawo abinci amma ba shi da ikon ya ci? Lallai wannan shiri zai koyar da mu wasu abubuwa da yawa. Yanzu zamani ne da mace za ta iya zuwa ta biya kuɗi a makarantar koyon girki a koya mata girki ko da kuwa bata koyi wannan girkin a gida ba, domin me? Ta tabbatar da cewa ta fi ƙarfin gidanta ta hanyar dafa abinci, ta hanyar kula da mijinta. To amma alamu sun nuna cewa Sadiya fa don ita kaɗai ce a gidan. Kuna ganin cewa mijin nan nata zai fara tunanin ƙaro mata wata matar domin samun nutsuwa da kuma cin abincin gidansa, domin kullum ba zai ji daɗi a ce sai ya je restaurant zai samu abincin da zai ci ba. Wannan abun kunya ne ga magidanci ya zama cewa ba shi da ikon cin abincin gidansa. Idan ni shawara zan ba shi, babbar shawarar zan ba shi shine ya je ya ƙaro aure, to amma kuma ya fara neman macen da ta iya girki domin gudun kar ya koma gidan jiya. Mu ci gaba da kallon wannan shiri don mu ga bayan cin abincin nan wai me zai faru. Shin zai fara tunanin ƙaro wata matan ne ko kuma zai haƙura da matarsa Sadiya ya ci gaba da zuwa gidan abinci yana siyan abinci a matsayinsa na magidanci, duk da cewa yana kai abinci gidan shi don a dafa ya ci ya samu natsuwa? Sannan matan nan tasa za ta daina ƙazantar ko kuma za ta ci gaba da ƙazanta ne da ko in kula da bacci a kowane lokaci ba tare da tsayawa ta yi aure bautar Allah ta ba wa mijinta kulawa ba. Abin yana bani mamaki a lokacin da aka ce mace ba ta tsayawa tsayin daka ta kula da gidanta, ta kula da mijinta, ba ta mayar da hankali wajen dafa abinci mai daɗi, wanda kuma abincin nan ita ma har da ita za a ci.
Salamu alaikum.
Babban magana. Yau babban bakuwa muka yi a gidan kenan.
Wallahi Anti Sadiya, ina yini? Lafiya. Ya gajiya da
Ya gajiya. Lafiya lau ƴan mata.
Ya kwana biyu.
Lafiya lau, ya su Umma?
Lafiyan su lau, Umma ta ce a gaishe.
Duk kalau suke?
Lafiyan su lau. Madalla.
Kwana biyu shiru.
Wallahi na ce bara in zo in duba ku.
Lallai kam. Gashi yanzu yayan naki bai dawo ba.
To ni kwa kin ga gaskiya sauri nake, tafiya zan yi.
Ha ba ke kuwa, ai kya zauna mana tunda kwana biyu dai baki shigo ba. Ya kamata ki tsaya ki jira shi. Kin ga ma fa bai daɗewa. Amma ban san me ya tsare shi ba, yau bai dawo da wuri ba.
To gaskiya ni dai kam wucewa zan yi.
Gaskiya ne, so dai kike ki dafa. Bari in je in dafa miki indomi.
A'a, indomi kuma?
Eh.
A'a, haba. Ke koyaushe aka zo Anti Sadiya shikenan gidanki sai dai indomi, gaskiya ni ba zan ci indomi ba.
Ikon Allah. To ba da aminki na shiga na dafa miki indomi, ina laifi?
Ni gaskiya ba zan ci indomi ba.
To kin ga. Kin san hanyar. Ga kicin nan, je kiki shiga ki dafa. Sai ki je ki daura mana abin da kika ga za ki daura mana.
To ai ku gwara in shiga in je ni in dafa da kaina, amma ni dai ba zan ci indomi ba.
Gaskiya ka duk wani daɗi da ake ba daɗin aure ni fa ban same shi ba. Tun da ni auren nan ni fa ba ko wani nutsuwa. Gaskiyar magana ni ban yi sa'ar mata ba. So da ni matata babbar matsala ita ce ƙazanta, ta yi mata katutu. Ga rashin iya girki. Bata san komai ba, abin da ta sa a gaba sai bacci.
Wato kaga wannan matsalar da ka zo da ita, wato yanzu ana yawan samun irin wannan matsalar. Yanzu misali ka yi aure don ka huta, ka ji daɗin gidan zamantakewar aurenka, to kuma ga matsala ta zo tana ta kunno kai. Kuma yanzu ana yawan samun irin wannan matsalar a gidan ma'aurata. Saboda akasari matanmu na yanzu ba su iya komai ba sai dafa 'yar taliyar nan da ake dafa yara. Ita suka iya kawai.
Ni da ta iya dafa taliya 'yan yaran ma ai da na samu sauƙi. In fa ka ji yadda fa ake min girki fa abin zai bala'in baka mamaki. Shi sa fa bana sha'awar in ga kowa ya zo cikin gidana. Saboda na san abinci ba zan iya sauka da shi ba.
To ga shawara. Me zai hana ka sanar da iyayenta cewar ga halinta? Wataƙila iyayenta in suka ji wannan matsalar dole na san za su ɗau mataki a kai. Saboda mace ba girki ba tsafta ai ba mace ba ce. Shikenan yanzu kai an baka da bugewa a restaurant cin abinci kullum.
Kaga fa haka ya kamata yi. Dama tunani na kada su ga daga yin abu na fara zuwa ana kawo ƙara shi sa kawai to amma kuma wannan matsalar gaskiya ta girma ina ganin kawai hakan zan yi zai fi min sauƙi.
Gaskiya hakan da ya kamata kai. Ƙwarai kuwa.
Kwana.
Lafiya lau, ba gajiya. Kuna nan lafiya dai ko?
Alhamdulillah.
Lafiya dai ko?
Eh lafiya. Akwai dai abubuwa ne da suke faruwa game da Sadiya ne gaskiya. Gaskiya Hajiya ba zan ɓoye ba tunda muka yi auren nan akwai matsaloli da suke ta tasowa. To sai nake ta ganin kamar dai abin nan to na ga abin gaskiya sai ƙara gawurta yake. Akwai damuwa sosai saboda ga dai na ɗaya Sadiya na iya yi na in ji daɗin girkin ta ya ƙi jiwuwa. Sai na gane dai gaskiya dai girkin ne dai ba dai daɗin kawai. Baya yiwuwa gaskiya. Daurewa nake yi. Wata ran na ci na fita ma sai na yi amai. To akwai wannan matsalar. Ga bala'in ƙazanta. Daga na doso gida zan shiga na ji gum yadda ke hanci na haka nake samun matsala ban ɗaki wata ran sai dai in shiga in gyara shi da kaina.
To kai yanzu dama tuntun da wannan matsalar baka zo ka yi magana ba? Ina tuna an san hanyar da aka bi aka yi gyara ko ba haka ba?
Da ai da farkon ɗauka na yi ko ba hakan ba ne. Kamar magana girkin da nake ɗauka nake da zai yi daɗin. Ko matsala aka samu aka yi mata ɗan gumba na gishiri ko kuma wasu abubuwa na ji dai ashe dai a hannun ne. To shi sa na ga abin da ya gaskiya gashi nan ba daɗi sannan ga kasala. Tai ta bacci sai na tashe ta. Da asuba ni zan tashe ta. Sannan na dawo sai na kuma tashe ta in ta bugu. Ran nan sai haurowa na yi. Ta yi bacci mukulli na na bashi a cikin gida sai haurowa ne aka biyo ni da aka zo aka yi ta cewa an ga ɓarawo ya shigo. Allah ne rufin asiri da tuna na samu matsala a unguwa.
To yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri. Haƙurin nan dai da kai a baya dan Allah ka ƙara yi. Insha Allahu ku za a gyara in Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Tabbas iyaye su ne za su jajirce wajen ganin cewa 'yarsu da suka aurar ta tsaya kai da fata wajen yin aure bautar Allah, wajen yin ayyukan gida. Amma kuma idan har ba su jajirce ba, lokacin da matsala za ta girma za a zo a yi dana sani gaba ɗaya. Yanzu dai ya kawo ƙara kuma an ce masa za a gyara. Shin za mu zuba ido mu gani za a gyara ɗin ko kuma za a ci gaba da tafiya a yanda ake? Fatanmu dai a gyara a yi abin da ya kamata.
Assalamu alaikum. Sadiya.
Ka fito?
Na fito. Haba Sadiya. Yanzu kenan danne dannen wayarki ya fi mijinki muhimmanci. Biki damu da me nake da buƙata ba me zaki mun me nake so daga gare ki. Kina nan kina latsa latsan waya.
Au, ga shayin ka can a can na haɗa.
Sai yanzu ne kika tuna kina da wanda yake da buƙatar ki bashi abinci. Har na gama kin tsana fito. To ban da buƙata, ni azumi nake.
Azumi kuma? Yau wace rana ce?
Yau Asabar.
To me ya haɗa azumi kuma yau rana?
Wannan abin da ya shafe ni ne. Abu ne a cikin zuciyata. Ni na fita.
Yawwa, zan je gidan anjima. Hajiya ta aiko tana son ganina.
Haka dai kika yi.
Cabɗijan, ba godiya, ba rakiya, ba wata addu'a a yayin da zai fita ya bar gidansa. Lallai ta yi aure da wayarta. Wayarta ita ce abokiyar rayuwarta, ita ce abokiyar zamanta. Hankalinta koyaushe yana kan wayar. Ba za ta taɓa rasa hankalinta ba, ba za ta taɓa gane cewa ta yi kuskure ba sai lokacin da wani babban al'amari ya faru. Domin dai na tabbatar ba zai taɓa zama a cikin wannan yanayi na ƙunci ko kuma na takura ba. Ka duba a matsayinsa na magidanci zai fita daga gidansa da safe, amma lemo da biskit su ne abubuwan da zai karya da su, su ne abubuwan da suka zame masa abinci a lokacin da yake da iyali, yake da rufin asirin da yake kawo abinci, a lokacin da ake iya kawo masa, yake iya kawo duk wani abu na jin daɗi da walwala gidansa. Amma kuma bai yi sa'a ba, domin matarsa ta zaɓi rayuwa da wayarta fiye da mijinta, domin ba ta da aiki sai danna wayarta ita ce abokiyar hirarta, ba tare da tana sauke haƙoƙi da Allah ya ɗora mata a kan mijinta ba. Lallai za mu tsinci wasu darussa da yawa a cikin wannan shiri, musamman darussa akan zamantakewar aure. Ya kamata iyaye su ƙara ƙaimi wajen nuna wa 'ya'yansu hanyoyin da za su kula da gidajensu na aure domin gudun samun matsaloli a rayuwa. Aure yana samun matsaloli musamman a ƙasar Hausa. Wannan matsalar tana cikin irin matsalolin da ake samu na gidan aure da saki a ƙasar Hausa.
Haba Sadiya, wallahi kin bani mamaki. Yanzu a ce irin girkin da na koya miki a gidan nan ba abin da kika iya? Ki je gidan miji ba kya girki mai kyau kuma ba kya tsafta.
Wa ya ce miki ban iya girki ba ne? Ko dai shi ne ya zo ya same ki ya gaya miki wani abu?
Ko ma dai waye ya gaya min, ya kamata ki gyara. Ki sani cewar kicin da tsafta yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mace daraja a wajen mijinta.
Su fa mazan nan fa na yanzu fa ba burge su fa ake ba Hajiya ba. Duk iya ƙoƙarin da nake Hajiya, sai in wuni tun safe in wuni ina aiki. Ranar bana na mishi girkin ma fa sai da ya loma ɗaya wai yana ci ya kusa haɗewa kuma wai ya furzar wai bai daɗi ba. Ba Hajiya.
To ai bai daɗi ba ne, da ya yi daɗi girkin ai ba zai furzar ba. Kin gani? Ko ma dai menene? Na faɗa miki dai ki gyara. Zan sa a kawo miki littattafai na girki. Sai ki dinga duddubawa kina yi.
Littattafai Hajiya? Haba Hajiya. Me zan yi da littattafai kuma yanzu? Idan an kai min littattafai in yaya da su? Da aikin zan ji na gida ko da littattafai? Gaskiya Hajiya ni ba ni da lokacin wani karance-karance.
Dole ki tsaya ki koya, in ba ka ba to ni fa ina fa ja miki kunne, ki tsaya fa ki koyi girkin nan dan shi zai ƙwace ki a hannun mijinki. Gaskiya na gaya miki, kuma ki dinga gyara gidanki, ki daina ƙazanta.
Yanzu duk tsaftar nan da nake.
Ai a jiki ne, ai tsaftar jiki daban na gida daban.
Duk abin da za ki masa fa baki abin shi ba.
Za ki saurari. Abin da na gaya miki kawai ki amsa min kuma ki je ki aikata. Ko bai ki ji ba?
Shin Sadiya za ta gyara ko kuma za ta je ta ci gaba da baccin? Wannan littattafai da mahaifiyarta za ta bata, za ta karanta su ta yi amfani da su, ko kuma maganar da aka yi mata ta zama kunnen uwar shegu, ba za ta yi aiki da ita ba. Babbar shawara dai a nan ita ce da za mu iya bada shi ne ta gyara natsuwar gidanta.
Sadiya, wai me haka? Wai ke me yake damun ki ne? Kina ji ina ta buga sallama? Amma ki kasa amsa kawai sai ki zo ki tsaya min kerere aka? Kin san muhimmancin sallama kuwa?
Me ka ce ka ce da Hajiya?
Me yake tunanin zan gaya mata?
Amma dai me ka ce mata?
Me kika san zan gaya mata?
Sai a yi min sharri? Kawai dan dai kana so ka raba kan mahaifiyata da ƴarta?
Menene abin da na miki ƙarya a ciki? Ai sai ma abin da na rage. Ke idan duka abin da yake min a cikin gidan nan zan je in faɗa a gidanku? Ko kun da idan ki ma za ki iya haɗa ido da mahaifiyarki? In ya ba ta ishe ki ba.
Na rantse da Allah, tun da so kake ka raba ni da mahaifiyata, ka shiga tsakanina da ita kai min sharri. Wallahi tallahi sai ka gane shayi ruwa ne a cikin gidan nan.
Sai yanzu zan sani? Na jima da sanin ba komai a cikin shayi banda ruwa da sukari da kanumfari da citta da ganyen shayi da taruhu maki a ciki da barkono. In wanda yake so ya daɗi ne shine yake saka masa na'ana. Ke iya kika yi, na san komai a ciki.
Kai ka sani, wallahi yanzu aka fara. Wallahi mu zuba.
To fa da alamu bata sauya zani ba, ba ta da niyyar gyarawa, sai ma ƙara haifar da wasu matsaloli. Idan ka tsinci kanka a irin wannan yanayi, wane mataki ya kamata ka ɗauka? Domin dole wannan sai ka ɗauki mataki domin canzawa rayuwarka abin da take so. Lallai akwai wani abu da yake shirin faruwa a wannan waje. Shin me yake shirin faruwa? Da alamu waraka ce za ta zo. Zuciyarsa ta fara wani sake-sake. Lallai za a yi wani abu a nan.
Jiya ya ce ka ɗan yi haƙuri, gashi nan fitowa.
Ba damuwa. To ba.
Abubuwan fa.
Ba kuma ba damuwa, ba damuwa.
Eh, mu je ko?
A'a, kan mu kai ga tafiyar. Tambaya zan yi. Shin wace ce wannan baiwar Allah da ta fito daga cikin gidan yanzu ta kama ruwa na kwankwada?
Wai Khadija ce, baka gane ba?
Kana nufin Khadija ce wannan?
Kwarai kuwa. Amma fa na yi mamaki da baka gane Khadija ba ce. Ko da yake gaskiya ba za ka gane ta ba, tunda tun tana karama rabon da ka ganta. Ka san ba a nan ta yi karatunta ba, don yanzu ma satin ta 2 da dawowa ta kammala karatunta na sakandare.
Girman ɗan mutum dai ba wahala.
Wallahi.
Yanzu ita ce ta zama haka. Ban gane ta ba. A'a. Abin da za a yi. Fara mai da kofunan nan dai tukunna. A ka dawo sai ma abin nan.
Gaskiya ne.
Okay.
To ai ga irin ta nan, Khadija ta girma kuma sun yi arba da shi har ta kawo masa ruwa. Shi kenan alamu canji ya zo masa. Abin da ake gudu yana shirin faruwa. Lallai wannan uwar gida nashi za ta gane kuranta. To fa tunanin Khadija ya mamaye masa zuciya. Ga shi har ya kasa bacci. Wace shawara ya kamata ku bashi dangane da wannan soyayya da ya kamu da ita ta ƙanwar abokinsa, wato Khadija? Gashi Khadija har ta fara masa gizo, gani yake ma kamar ta zo inda take. Ni dai shawarar da zan bashi shine ya shiga da ƙarfinsa domin ganin ya mallaki Khadija, ya kawo ta gidansa domin samun nutsuwar rayuwarsa. Maybe hakan zai iya sawa matarsa ta gida ta canza ɗabi'unta. Ita fa tarbiyya dama an ce daga gida ake samunta, amma kuma ba za ka ce iyayen Sadiya ba su ba ta tarbiyya ba, domin suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewa ta yi abin da ya dace. To amma ba mu sanya aka aka haihu a ragaya ba, ta yaya ta kasa tsayawa ta ba mijinta kula?
To, ni dai a iya sani na ba a yi wa Khadija miji. Kuma mu tsarin gidanmu ba a yi wa yarinya auren dole. So abin da ya kamata ka yi yanzu, yardar ta ya kamata ka nema. Idan har ta amince shi kenan. Kuma kamar yadda ni da kai ba sababbi ba ne. Na san ka, na san halinka, hasali ma iyayenmu sun san juna. Na san halinka ciki da bai, ka san na to kaga batun a ce wani ɓoye-ɓoye ai babu. Fata dai kawai ka nemi yardar ta, in ta amince shi kenan.
To fata na dai Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana abin da fa alkhairi. Amma magana ta gaskiya, in ana magana zaɓin zuciyata ne, to fa ni zan so a ce na auri Khadija. Domin irin yadda na ga tarbiyyarta, magana ta gaskiya, idan har Allah ya sa na same ta, to ina ganin zan samu maganin matsalar gidana. Insha Allah abin da na sara to insha Allah abin da na rasa zan same shi a nan in Allah ya yarda.
Ba a yaban ɗan kuturu.
Sai an shiga daga ciki ake ganewa ko?
Khalil, an ce fa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ai daga dukkan alamu yanda aka fara haka za a ɗora insha Allah. Abinda na gani da dukkan alamu insha Allah za ta ci gaba da haka.
To, Allah ya tabbatar mana da abin da zai fi zama.
Ni dai fata na a yi ƙoƙari binciken nan a yi shi da gaggawa dan a samu ya gama da ko ba haka ba.
Wai da wurwuri haka? To, Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ai da zafi zafi akan da ki ƙarfe ne. Ta bashi ya wuce ai watan kurwa zai ba.
Ni ma dai shawarar da zan bashi, a yi abin nan cikin gaggawa. Matarsa za ta gyara ko ba za ta gyara ba? To ga irin fa yanda ake yi nan. Za ta gani daga ƙanwar mijinta yayin da take gyara mata ko'ina na gida. Ta cika da mamaki. Ta ga abin da a ce ita ya kamata ta yi, ta ga ƙanwarta tana yi. To Allah sa ta gyara.
Anti, komai ai yana son gyara, amma ke ba kya son gyara gidan nan, ban san me yasa ba.
Kin je kike kuma. To tun da bar da abinki, ga kikin shigo gidan nan. To me amfanin ki sai ki gyara min.
To kuma in bana nan in na tafi fa, wa zai na gyara miki?
Ki ma daina wannan zance da Allah.
Anti, me hakan?
Ban gane ba. Mura nake yi.
Me amfanin tishu ɗin da ake ajiyewa zaki share majina da hannunki ki goge a jikin kayanki? Wannan ai ƙazanta ce.
Ƙazanta? Ni nake yin ƙazanta? Ke kake min rashin kunya fa, barin gaya miki, kake min rashin kunya fa. Ni nake ƙazanta? Ki dubi ido na ki ce min ina ƙazanta?
Ba maganar rashin kunya, ai gaskiya ce dole in faɗa miki.
To, naji mai gaskiya, sarkin gaskiya. Idan rashin kunya zaki min, ga hanya. Daman ban kira ki ba, ke kika kawo kanki. Sai ki ɗau hanya.
Wai kina nufin in tafi?
Kwarai ma kuwa.
Wallahi ba inda za ni. Ai gidan wana ne, sai sanda na ga dama zan tafi.
To me yaya? Sai ki jira yayan naki ya zo. Amma bari in gaya miki, idan kika kuskura kika ci gaba da gaya min magana kika yi min rashin kunya, zan
Duka? Haba, haba dai anti, duka kuma?
Yayanki kuma ya zo ya ƙara ni.
Allah, to shikenan za mu gani.
Wa alaikum salam wa Lafiya lau, lafiya lau ta ci da lafiya lau.
Na wuni ya Adamu.
To ku za mu koma daga mota dan zauna ciki ba fa nutsuwa.
Ka ji abin da na.
Gaskiya ne.
Ba ma ka yabi kwalliyar da ne maka ba.
Kin yi bola'in kyau.
Gaskiya ne. To ka san ma ne?
Sai kin faɗa.
Yanzu zafi nake ji. Mu shiga mota ka kunna mun AC. Kawai mu fita yanzu, in je ka siya min askirim da naman kaza.
Yadda kika yi so haka za a yi. Shiga mota mutum. To a ina fatan dai kin samu saƙona.
Eh, na ji an faɗa min.
To me kika ce game da haka? Ya kamata a ce na ji daga gare ki domin kuwa ke ake da buƙatar amincewarki.
Ka dai san ni baƙuwa ce a wannan harka ya Adamu. Ban taɓa tsaya da namiji ba sai yau. Kaga ba abin da zan iya cewa akan.
Abin da nake so da ke, babban burina shine ki karɓe ni a matsayin mijin da zai aure ki. Idan kika min haka ina ganin zance ya riga ya ƙare. Ki manta da maganar wai ina da aure kowa da sauransu, kalle ni kawai a matashi ba a matsayin bazawari ba. Eh, in komai daidaita to insha Allah ina ganin za a yi nasara. Ni dai buƙata ta a cikin amince. Kuma ina fatan hakan za ta samu daga gare ki. An ce labarin zuciya tambayi fuska. To fuskar ki ta bani amsar abin da zuciya ta. Ina fatan haka ne. Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Koma gida.
Insha Allah, na gode ƙwarai da gaske.
Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce tiran gini tiran zane. Lallai akwai bambanci, bambancin a bayyane yake. Yayin da ya nemi ta shiga mota su yi zance, ta nuna masa a'a nan ya yi ba mutuncinta ba ne. Inda ita kuma waccan tuni ma ta saba ita ke cewa a ɗauke ta a motar ma a fita da ita. Wannan shi ne bambancin.
Bambancin a bayyane yake. Za mu so mu ga za a yi auren nan yaushe kuma za a yi auren. Ku biyo mu a kashi na biyu na wannan shiri.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.